وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما
اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Talata, yammacin 16 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1445, wanda ya daidai da 26 ga watan uku shekarar Bature ta 2024. Wannan shine darasi na 391 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadithi Salafiya, makarantar da Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi saninsa da Albani Zaria, ya assasa ta kaɗai don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, Annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. A jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 63 a cikin Suratul Ma'ida, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbar an qawlihimul ithma wa aklihim as-suht labi'sa ma kanu yasna'un. A yau za mu tashi aya ta 64 a cikin Suratul Ma'ida. Bismillah malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وقالت اليهود يد الله مغلولة، غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا، بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء، وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا، وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة، كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله، في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. وقالت اليهود، Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kuma Yahudawa suka ce, sun faɗi kuma wannan ce ta zama aƙidarsu, wato wannan ta zama maƙalatuhum, sun faɗa da baka kuma sun ƙudirce ta a matsayin aƙidarsu. Wa qalatil yahudu, kuma Yahudawa suka ce yadullahi maghlula, suka ce hannun Allah a maƙale yake, hannun Allah a ƙuƙunce yake, wato Allah maruwaci ne. Larabawa suna faɗin cewa a ce yadun maghlulatun, wato ana nufin wane maruwaci ne. Sukan ce kazzul asabe ko kuma wane maqbudul asabe ko wane ja'dul asabe, wato wane yana da yankakken hannu ko yana da makalallen hannu ko hannun wane a ƙuƙunce yake. Idan suka faɗa haka suna nufin wane maruwaci ne. To wannan ita ce abin da Yahudu suka faɗi kuma ta zama aƙidarsu game da Allah. Suka jingina wa Allah Maɗaukakin sarki wannan muguwar magana, suka ce hannun Allah a maƙale yake, Allah a ƙuƙunce hannunsa yake, wato Allah Maɗaukakin sarki bayi da alkhairi. Haka suka ce, suka ce Allah ba mai kyautatawa ba ne, Allah marowaci ne. Wasu malamai suka ce fari ne ya samu Yahudawa, fari suka samu kansu a hali na yunwa da kunci, to shi ne ta kai su ga faɗin wannan. Wasu kuma suka ce a'a, sa'ad da Allah Maɗaukakin sarki ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne zai bai wa Allah kyakkyawar rance? To sai wani daga cikin Yahudawa ya ce ashe Allah ma talaka ne, ashe Allah ma marowaci ne. To wannan magana da suka faɗa wa Allah Maɗaukakin sarki munana ladabi ne ga Allah. Wannan kalma ce ta kafirci Yahudu suka faɗa wa Allah, suka ce hannun Allah a ƙuƙunce yake, Allah marowaci ne. Wannan ita ce maƙalatuhum, ita ce maganarsu wacce ta taso ne nashi'atun an aqidatihim, ta taso ne daga asalin aƙidarsu da ke cikin zuciyarsu. Wannan shi ne ma'anar da suka ce yadullahi maghlula. Shi yasa a wani wuri Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul Isra, Allah Maɗaukakin sarki yake bai wa muminai shawara, yana shiryar da su ya zuwa ga abin da yake shine mafi daidai. Allah ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Allah ya ce kada ka zama maruwaci. Kaga wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, kada ka sanya hannayenka su zama makale kukunce akan wuyanka, wato kinaya game da ruwa kenan. Kada ka zama maruwaci, ka zama mai kyauta da kyautatawa da alheri. Kaga mutumin da hannunsa ke makale a wuya, yaushe ya sakko ya taho ya shiga ya ɗebo ya bayar a matsayin kyauta ko sadaka ko kyautatawa? Wato kaga sai ya zan Allah yana hani game da ruwa. Sannan Allah ce wala tabsutha kullal basti, sannan kada ka shimfiɗa hannunka gaba ɗai ya zama duk abin da ya zo maka shikenan sai dai ya tafi a sake sudan ba tare da wani tsari ba. Allah Maɗaukakin sarki ce idan kai haka fataqa'u da maluman, Idan kai ruwa sai ka zama abin zargi. Mahsuran, idan ka shimfiɗa hannayenka sai ka zama marashi wanda yake wato asalin hasara. Kaga fataqa'u da maluman, idan ka sanya hannayenka kukunci a wuyanka ka zan mai ruwa. Mahsuran, idan ka shimfiɗa hannayenka ya zan a koyaushe duk abin da ya zo maka sai dai ya tafi ba tare da wato ka yi abin da yake ba almubazzaranci ba. To kaga sai ya zama wannan aya idan ka lura da ita da wannan aya, abin da Yahudu suke nufi na dangantawa Allah da suka ce yadullahi maghlula, suna nufin Allah maruwaci ne. Subhanallah, wannan mummunar magana ce. Tsarki ya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Mu dubi faɗin arzikin Allah da yalwar arzikin Allah da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya riƙa azurta dukkan halittunsa tun daga na farko har zuwa yau. Allah Maɗaukakin sarki bai gaza ba, kuma zai ci gaba da azurta halittunsa da arziki nau'i-nau'i. Allah Maɗaukakin sarki ba zai wato asalin gaza ba. Amma duk da haka Yahudu suka danganta wa Allah Maɗaukakin sarki wannan muguwar magana. A cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki yana cewa Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum wa sakhkhara lakum al-fulka litajriya fil bahri bi amrihi wa sakhkhara lakum al-anhar wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain wa sakhkhara lakum al-layla wan nahar wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. Allah shine wanda ya halitta muku sammai, ya halitta muku ƙasa, sannan ya halitta muku teku da kuke gudanar da manyan jiragen ruwa, wanda hakan ya zama sila ne na samun arzikinku. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya hore muku rana da wata. Allah Maɗaukakin sarki ya hore muku teku, wa sakhkhara lakumul anhar wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain. Ga rana da wata nan a koyaushe, wannan ta fito ta faɗi, rana ta fito ta faɗi, wata ya fito ya ɓace. Allah ya ce wa sakhkhara lakumul laila wan nahar, haka Allah ya hore muku dare da yini. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, kuma Allah ya ba ku duk abin da kuka roƙe shi. Duk abin da kuka roƙa Allah ya ba ku, har da wanda ba ku roƙa ba. Yanzu iskar nan da kake shaƙa arziki ne na Allah. Ruwan sama da Allah yake saukarwa arziki ne na Allah. Ka yi shuka tsiro ya fito a samu yabanya da amfani, arziki ne na Allah. Ka saka biyar ka kwashi 10 a cikin kasuwanci, arziki ne na Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya halitta muku, khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, duk abin da ke cikin ƙasa Allah ya halitta muku. Amma duk da wannan faɗin arziki da yalwa da kyautatawa da Allah Maɗaukakin sarki wa bayi, Yahudu suka ce Allah maruwaci ne. Allah maruwaci ne, haka suka ce. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce ghullat aidihim, su ne za a hukunce hannayensu, su ne za a kulle hannayensu, a ɗaɗɗaure hannayensu, wato su ne maruwata. Wato imma dai ya zama kenan addu'a ce a kansu da irin abin da suka faɗa wa Allah, wato du'a'un alaihim bi jinsi maqalatihim, imma dai martani Allah ya mayar musu, ghullat aidihim, Allah ya makale hannayensu, Allah ya kukunce hannayensu a wuyansu. Imma kuma ya zama ba da labari ne, wato hannayensu su ne a kukunce, Yahudu su ne maruwata. Allah Maɗaukakin sarki ce wa lu'inu bima qalu, kuma Allah an ci Yahudu bima qalu, saboda abin da suka riƙa faɗa wa Allah, saboda muguwar maganar da suka riƙa danganta wa Allah, Allah sai ya la'ance su. Wa lu'inu bima qalu, Allah sai ya la'anci Yahudu bima qalu, ai bi sababi maqalatihim, wannan ba'un din sababiyya ce. Bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce bal yada, a hannayen Allah, mabsutatani, a shimfiɗe suke, yunfiqu kaifa yasha, Allah yana ciyarwa yanda ya so. Hannun Allah a shimfiɗe yake, yana ciyarwa yadda ya ga dama, yadda ya so. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim da Musnad na Imamu Ahmad daga sahabi Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce yaminullahi mal'a, hannun Allah cike yake da arziki, la yughibuha nafaqa, ciyar da bayi da Allah yake, wannan ciyarwa ba ta naƙasa ta tauya abin da ke hannun Allah na arziki. Saha al-laila wan nahar, ciyarwa da Allah yake dare da rana bai tauye arziki da ke hannunsa ba. Annabi ya ce a ra'aitum ma anfaqa منذ khalaqa as-samawati wal ard, shin ku ba ku ga abin da Allah Maɗaukakin sarki yayi ta ciyarwa, yayi ta azurtawa na dukiya da duk wani nau'i na arziki tun daga sa'ad da Allah ya halicci sammai da ƙasa ba? Wannan yana nuna maka Allah ba marowaci ba ne. Bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha. Kaga shine wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Allah madaukakin sarki ya ce ma unzila ilayka min rabbik, abin da aka saukar ya zuwa gare ka daga wurin Ubangijinka, la yazidanna kathiran minhum. Annabi ya ce Allah Maɗaukakin sarki ce wannan zai ƙara wa kafirai, zai ƙara wa da yawa daga cikin kafirai, daga cikin Yahudu, zai ƙara musu ƙetare iyaka, tughyanan wa kufra, kuma zai ƙara musu kafircewa Allah. Wato ayoyin Allah Maɗaukakin sarki na sauka da shiriya, amma wannan ba abin da ke ƙara wa Yahudawa sai kafirci. Shine wala yazidanna kathiran minhum. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma tabbas zai daɗa wa da yawa daga cikin Yahudu ma unzila ilaika, abin da aka saukar ya zuwa gare ka, min rabbika, daga Ubangijinka, zai ƙara musu tughyanan wa kufra, zai ƙara musu kafirci. Madadin aya ta sauka ya ƙara imani, mumini sai ya ƙara imani, kafiri kuwa sai ya daɗa kafirci akan kafircin shi. Kaga wannan yayi daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Kaga sai dai ayoyin su ƙara musu kafirci. Wato shine Allah Maɗaukakin sarki a nan ya ce wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Ai malamai suka ce kullama nazalat ayatun kafaru biha wasdaru tughyanan wa kufra. Duk sa'ad da wata aya ta sauka sai su kafirce mata. Kaga sai ya zama kafircin su da duwa yake, ayoyi na sauka kafircin su na daɗuwa. Shine wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Wato wannan yana nuna maka ashe hatta a cikin kafirci, wato kafirci yana ƙaruwa kamar yadda imani yana ƙaruwa, to haka kafirci yana daɗuwa. Dama kafirai ne, dama can suna da kafirci, to amma idan aya ta sauka sai kafircinsu ya ƙaru, sai kafircinsu ya daɗu. Ina fata mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki a wani guri ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Wato kaga ayoyi na sauka, hasarar kafirai tana daɗuwa, kafircin suna ƙaruwa. Malamai suka ce ma'anar ɗughyanan ɗin shine ƙetare iyaka, shishigi, wuce iyaka a cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. Kufra kuma shine kafircewa abin da Allah Maɗaukakin sarki yake saukarwa.
Wa alqaina bainahum al'adawata wal baghdha'a ila yawmil qiyamah. Allah Maɗaukakin sarki ce kuma mun jefa a tsakaninsu ƙiyayya da gaba, gaba da ƙiyayya a tsakaninsu, wato su Yahudu yasu yasu ko kuma Yahudu da Nasara. Allah ya ce mun jefa ƙiyayya, gaba da ƙiyayya a tsakaninsu ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ba za su gushe ba suna ƙiyayya da juna, suna gaba da juna. Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Duk sa'ad da suka rura wutar yaƙi, suka ƙulla makirci, Allah Maɗaukakin sarki ya ce atfa'aha Allah, Allah sai ya kashe ya rusa wannan makirci nasu. Duk sa'ad da suka rura wutar fitina, suka kunna wutar yaƙi, Allah sai ya kashe ta. Wa yas'auna fil ardi fasada, kuma aiki suke tukuru gurin yaɗa ɓarna a bayan ƙasa. Yahudu kenan, yas'auna fil ardi fasada. Duk wata dukiya da suke ƙoƙarin samu da tara ta dama ta haramun ce, to kuma ƙoƙari suke gurin ciyar da wannan dukiyar don yaɗa ɓarna da fasadi a bayan ƙasa. Malamai suka ce as-sa'yu a nan shine al'amal, wato aiki suke tukuru gurin su ga sun yaɗa duk wata ɓarna da duk wani nau'i na kafirci da zai raba musulmi da imani, da zai raba musulmi da Allah. To Yahudu aiki suke tukuru gurin yaɗa ɓarna a bayan ƙasa. Amma dai suna yaɗa ɓarna don su lalata addinin musulunci, kuma su yi wa musulmi makirci, su raba shi da addini, su raba shi da tarbiyya. Wallahu la yuhibbul mufsidin. Allah baya son maɓarnata. Allah baya son maɓarnata. Wannan aya malamai suka ce ta tabbatar da kafircin Yahudawa saboda muguwar magana da suka jingina wa Allah Maɗaukakin sarki. Don haka malamai suka ce wannan ayar tana tabbatar da cewa wato a cikinta akwai dilala akan cewa dukkan wanda ya ar irin kalmar Yahudu ya munana ladabi ga Allah, ya danganta wa Allah mummunar kalma, mummunar magana, to wannan mutum yana kafirta da abin da wato asalin ya danganta wa Allah. To sannan wannan aya malamai suka ce a cikinta asali ne wato dangane da kafircin wanda duk irin wannan kalmar ta naƙasa ga Allah Maɗaukakin sarki ta bayyana a bakinsa. To sannan a cikin wannan aya akwai tabbatarwa da Allah Maɗaukakin sarki sifatul yad, wato Allah Maɗaukakin sarki yana da hannu, kamar yadda Allah ya tabbatarwa da kansa cewa bal yadahu mabsuutatan liyunfiqu kayfa yasha. Don haka tabbatarwa da Allah Maɗaukakin sarki hannu wannan tabbataccen abu ne da tabbatarwar da Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani. Shi yasa babban malami Al'imamu Ibnu Abdulbar, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa, a cikin sharhin Muwatta da yake cewa ahlus sunnati mujmi'una ala al-iqrari bis sifati al-waridati kulliha fil Qur'ani was sunna. Ahlus sunna dukkan su sun haɗu akan tabbatarwa da Allah Maɗaukakin sarki dukkan siffofin da suka zo a cikin Alƙur'ani da sunna. Wal imanu biha, Ahlus sunna sun haɗu akan imani da haka. Wa hamluha ala alhaqiqati la ala almajaz, da tabbatar da fassara waɗannan wato sifofin da suka zo a cikin Alƙur'ani da sunna a bisa haƙiƙarsu, ba a bisa majazi ba. Wato kada a ce majaz ne, kada a ce isti'ara ne, kada a ce kwatance ne. A tabbatarwa da Allah Maɗaukakin sarki hannu, hakanan dukkan wata sifa a bisa haƙiƙa kamar yadda ya tabbatar wa kansa. Ya ce illa annahum la yukayyifuna shay'an min dhalik, sai dai ahlus sunna ba sa kwatanta wani abu na siffar Allah, su kwatanta su ce ga yadda yake, ga yadda yake. Wala yahudduna fihi sifatan mahsura, sannan ba sa iyakancewa Allah Maɗaukakin sarki su ce ga iyakar yadda sifar shi take. Wa amma ahlul bid'i, yace amma ɗan bid'a, aljahmiyyatu wal mu'tazilatu kulluha wal khawarij, yace da jahmawa da mu'tazilawa Dukkansu da khawarijawa, fa kulluhum yunkiruha, dukkansu suna ƙaryata wannan sifa ta Allah Maɗaukakin sarki da ma dukkan wata sifa ta Allah. Wala yuhmalu shay'an wala yahmilu shay'an minha ala al-haqiqa, ba sa fassara haƙiƙanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a Ƙur'ani ko abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a cikin sunna. Wa yaz'umu anna man aqarra biha shabbaha, kuma suna riya cewa wanda duk ya tabbatar da abin da Allah ya tabbatar wa kansa, wai ya kamanta Allah. Wa hum inda man aqarra biha nafuna lil ma'bud, su a wurinsu wanda duk yake tabbatarwa da Allah abin da ya tabbatar wa kansa, wai ya kore wa Allah Maɗaukakin sarki, wato wai suna kore wa Allah abin da bai cancanta a danganta masa ba ne. Malai ce wal haqqu fi ma qalahu al qa'iluna bima nataqa bihi kitabullah wa sunnatu rasuli sallallahu alaihi wasallam. Yace abin da yake gaskiya shine abin da waɗanda suka faɗa irin abin da Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam suka faɗi, wa hum a'immatul jama'a, waɗannan su ne manyan limamai na musulunci waɗanda suka lazumci abin da Annabi da sahabbai da salaf suke a kai. To sannan al-Imamu al-Qadi Abu Ya'la al-Farra a littafinsa mai suna Ibtalut Ta'wil yana cewa la yajuzu raddu hadhihi al-akhbar wala tashaghulu bi ta'wiliha. Yace bai halatta musulmi ya ture waɗannan wato hadisai da waɗannan ayoyi da suka zo da tabbatarwa da Allah Maɗaukakin sarki sifa ba, kuma bai halatta ya shagalta da murɗe ma'anarsu ko tawilinsu ba. Wal wajibu hamluha ala zahiriha, abin da yake wajibi shine ya fassara su a bisa zahirinsu. Wa annaha sifatullah, ya tabbatar da cewa waɗannan siffofin Allah ne. La tushabbahu bi sa'iril mawsufina biha min al-khalq, ba daidai suke ba da sauran sifofi na halitta. Wala yu'taqadu at-tashbihu fiha, kuma kada ya kudirce kamar wato siffar Allah da wani cikin halittunsa. To sannan ya ce wa yadullu ala ibtal at-ta'wil anna as-sahabata wa man ba'dahum min at-tabi'in hamaluha ala zahiriha wa lam yata'arradu li ta'wiliha wala sarfiha an zahiriha. Yace abin da zai nuna maka ta'awilin siffofin Allah wannan barna ce kuma abu ne wanda yake ba daidai ba, ya ce shine sahabbai da tabi'ai waɗanda suka biyo bayansu sun fassara irin waɗannan ayoyin da hadisan a bisa zahirinsu, ba su yi ta'awilinsu ba, ba su karkatar da su daga zahirinsu ba. Ya ce walau kana ta'awilu sa'igan, ya ce da ta'awilin waɗannan siffofin daidai ne, lakanu ilaihi asbaq, to da sun riga kowa yin wannan tawilin, lima fihi min izalati tashbihi wa raf'i ash-shubahi. To wannan ita ce abin da ya tabbata na aqidar Ahlus sunna. Allah Maɗaukakin sarki yana da hannu. Yaya hannun Allah yake? To Ahlus sunna sai su ce ba su sani ba. Cewa ba su sani ba baya nufin cewa hannun Allah haka nan duk wata sifa daga cikin siffar Allah ba ta da kaifiya, baya nufin haka. A kowace sifa tana da kaifiya, sai dai kaifiyar mu ba mu santa ba, Allah kaɗai shi da ya santa. Don haka maganganun da aka ruwaito daga salaf cewa amin ruha bila kaif, a gudanar da dukkan siffofin Allah a bisa zahiri ba tare da tabbatar da kaifu ba, a'a suna kore sanin mu ga kaifiyar yadda siffofin Allah suke ne. Wato abin da suke korewa ilmuna bi kaifiyatiha, cewa mu halittu ba mu san yaya siffar Allah take ba, amma ba don cewa siffar ba ta da kaifiya ba. Don duk abin da bai da kaifiya shine al'adam, abin da ba shi shine bai da kaifiya. Don haka siffofin Allah suna da kaifiya, sai dai kaifiyar yadda suke gare mu mu halittu to ba mu sani ba. Don haka cewa amin ruha bila kaif suna tabbatar da gudanar da nassoshi da ke tabbatarwa da Allah Maɗaukakin sarki dukkan sifa. Allah na da hannu, Allah na da ido, Allah na ji, Allah na da ƙafa, Allah yana da fuska, Allah zai zo, Allah yana sauka, Allah ya daidaita sama da al'arshi. Duka waɗannan siffofi ne na Allah Maɗaukakin sarki. To tabbatarwa da Allah Maɗaukakin sarki waɗannan siffofin a bisa yadda zahirin Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar, to wannan shine aƙidar salaf, ba tare da ta'awili ba, ba tare da tahrifi ba, ba kuma tare da kamantawa ko kwatantawa ba, ba kuma tare da watsi da ƙin siffanta Allah da abin da ya siffanta kansa da shi ba. A tabbatarwa ne ba tare da kamantawa ko kwatantawa ba, tabbatarwa ne.
Yana mai dawwama, yana mai dawwama, yana mai dawwama a cikin ta abadan, a cikin ta abadan, a cikin ta abadan. تردى من جبل، تردى من جبل، تردى من جبل. Duk wanda ya gangaro, duk wanda ya gangaro, duk wanda ya gangaro
Su a gurinsu in ka ce Allah na da hannu, to sai su ce ka kwatanta Allah da halitta, saboda ai halitta ma suna da hannu. Don haka kada ka ce hannu, sai dai a ce ni'ima ko a ce ƙarfi. Don haka wannan kaga fassara ce ta ta'awili, wannan taharifi ne a cikin littafin Allah, karkata ce da Allah ya zargi Yahudu da suka yi a Attaura. To kai musulmi in kai wa addini, kai wa Alkur'ani da sunna haka, to sai ya zama ka afka cikin abin da Allah ya zargi Yahudu sa'ad da suka afka cikinsa. Don haka ka kwantar da hankalinka, ka natsu, ka bi abin da salaf suke a kai. Wannan shi ne abin da yake daidai. Cewa kuna tsarkake Allah ko tsaftace Allah, ko kuma da'awar cewa ai an yi saɓani, don wannan yana daga cikin abin da da yawancin 'yan bid'a waɗanda suke ƙoƙarin kawo ruɗani a cikin musulmi suke amfani da shi, sai su ce ai salaf ma sun yi saɓani, don haka duk wanda ka ɗauka daidai ne. Wallahi salaf ba su yi saɓani gurin fassara nusus na sifat ba. Salaf wallahi ba su yi saɓani ba, sai dai in kai baka sani ba, ko kuma ka sani ɗan bid'a kake, so kake ka ruɗa mutane, ka kawo mutane shubuha, ka kawo musu ruɗani a cikin addini. Salaf ba su yi saɓani ba, innama 'yan bid'a ne suka kawo saɓanin abin da salaf suke a kai, suka yi amfani da ƙa'idodi na ilmul kalam da abubuwan da suke na hankali, sai su ce to ai a hankalce in ka ce Allah na da hannu, to ai kai ma kana da hannu, to agogo ma na da hannu, to keke ma na da hannu, to kaza ma na da hannu. To in ka tabbatar, sai su ce ka kwatanta shi da waɗancan halittun. To wannan kaga hankali ne. Madadin abin da Allah Maɗaukakin sarki ce bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha, hannun Allah a shimfiɗe yake. A hadisi Annabi ya ce yaminullahi mal'a. Ka faɗi abin da Allah ya faɗa, ka faɗi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kada ka yi taharifi, kada ka yi amfani da hankali gurin murɗe ma'anar. To amma 'yan bid'a sai su ce a'a, in ka ce hannu, to abin da kwakwalwarsu kaɗai ke fahimta gaba. To sai su ce kenan ka tabbatarwa da Allah gaba. Sai ɗan bid'a ya ce a'uzu billahi, a'uzu billahi, a tsarkake Allah, a tsaftace Allah, kada a ce hannu, a ce ni'ima, a ce ƙarfi. To ka kwantar da hankalinka yadda za ka tattauna da ɗan bid'a a natse, babu hayaniya.
Akwai ƙa'ida da malamai suke tabbatarwa a cikin ababi na aƙida, musamman ababi na aƙidar al'asma'u was sifat. Suna cewa magana game da zatin Allah reshe ne na magana game da siffar Allah. Alkalamu fi sifat far'un anil kalami fi dhat. Wato magana game da siffofin Allah reshe ne na magana game da zatin Allah. Kamar yadda zatin Allah, fa kama anna zatahu la tushbihu dhawat, fa kadhalika sifatuhu la tushbihu sifat. Yadda zatin Allah bai yi kama da zatin wani cikin halittunsa ba, to hakanan sifarsa ba ta yi kama da sifar wani cikin halittunsa ba. Kana da zati ko baka da shi? Kana da shi. Allah ma na da zati, sai dai zatuhu la tushbihu dhawat. To hakanan kana da hannu, Allah na da hannu, to hakanan sifar Allah ta hannu la tushbihu sifatil makhluqin, ba daidai take ba, ba ta kama da sifar wani cikin halittunsa ba. Don haka sa'ad da suke ganin a yi ta'awilin hannu a ce ƙarfi, a yi ta'awilin fushi a ce azaba, a yi ta'awilin so a ce rahama ko iradatul in'am, kamar yadda duk 'yan bid'a daga cikin ash'ariyya da jahamiyya da mu'tazila suke yi wa waɗannan ayoyin na sifat. To idan ya tafi akan haka, to sai ka raka shi a hankali a babi na tattaunawa, ka raka shi a hankali, ka tambaye shi ka ce Allah yana da ƙarfi ko bai da ƙarfi? Wace amsa ɗin bid'a zai baka? Zai ce Allah yana da ƙarfi. Ka tambaye shi Allah na da ilimi ko bai da ilimi? Zai ce yana da ilimi. Allah yana ji ko bai ji? Zai ce yana ji. Ya yadda yana da ƙarfi, yana da ilimi, yana ji. Ya tabbatar wa Allah waɗannan siffofin. To sai ka juyo ka kuma tambayar shi, shin bayi ba su da ƙarfi? Suna da ƙarfi. Ba su da ilimi? Suna da ilimi. Ba sa ji? Suna ji. Allah ya tabbatar musu da ji da ilimi da ƙarfi. To sai ka tambaye shi, kenan in ka yadda Allah na ji kuma ka yadda bayi na ji, to ka kwatanta Allah da bayi kenan. In ka yadda Allah na da ƙarfi, bayi na da ƙarfi, to ka kwatanta shi da bayi. In ka yadda Allah Maɗaukakin sarki yana da ƙarfi, bayi ma na da ƙarfi, to ka kwatanta shi da bayi kenan. To sai ɗan bid'a ya ce maka, a ai jin ba irin nasu ba, ko ba haka zai ce maka ba? Ƙarfin ba irin nasu ba, ilimin ba irin nasu ba. Sai ka ce to a nan ma hannun ba irin nasu ba. Ina fata mun fahimta. Yana da sauƙi ka fahimta. To amma ɗan bid'a sai ya rusa kanshi, sai ya ruɗa kanshi, ya ruɗe ya ruɗa wani. Don haka a cikin ababin tabbatarwa da Allah Maɗaukakin sarki sifa babu ruɗani ko kaɗan, amma 'yan bid'a ne suke kawo ruɗani. Babu saɓani ga salaf, khalaf ne mutaakhiruna suka yi saɓani. Don haka sai suka yi i'malul aqal, suka yi amfani da hankali wurin korewa Allah Maɗaukakin sarki abin da ya tabbatar wa kanshi. Kuma babu abin da ya sabbabar musu da haka shine kutsawa da suka yi cikin ilmul kalam, ilmul kalam da ilmul falsafa. Don haka su a gurinsu hankali shike kan gaba, ba ƙur'ani ba, ba hadisi ba. A abin da hankalinka ya gano shine daidai, wato abin da yake wato zartattu, abubuwan da suke hankali ya zartar da su. To idan ga wata aya ta saba wa wannan abun a wurinsu, sai su ce yajibu ta'awiluha, dole a murɗe ta ta dace da hankali. To waɗannan sun bayyana a wannan zamani, waɗanda ana kiransu da 'yan almadrasatul aqaliyya. Suna nan a cikin waɗanda suke kiran kansu da almufaqqafun, wato waɗanda suka waye, waɗanda kansu ya waye, wayewar addini da wayewar zamani, waɗanda suke ganin cewa duk abin da ya zo a cikin Alƙur'ani da Sunna, idan ya saba wa abin da Turawan yamma suke a kai, to dole ne a yi tawilin shi ko a aje shi, a ce wannan an wuce yayin shi, an wuce zamanin shi.
Ko kuma a murɗe shi sai ya dace da abin da wato yake daidai da hankali, ko wani bincike na likitanci, ko bincike na zamani, ko bincike na kimiyya da fasaha. To waɗannan suna nan a cikin masu rubuce-rubuce, ana kiransu don almadrasatul aqaliyya daga cikin musulmi, waɗanda suke ba musulmi ba kuma ana kiransu da almustashriqun, wato orientalist. Suna nan sun yi rubuce-rubuce, kuma akwai waɗanda suke wato waɗanda suka yi i'timadi da rubuce-rubucensu a baya daga cikin waɗanda suke wato ashabu ilmil kalam ne, irin su Razi, irin su Baƙillani, da wasu waɗanda suke mafi yawanci waɗanda suke rubuce-rubuce a fage na tafsiri, wanda in ka ɗauki tafsirin wannan ayar a mafi yawancin littattafan tafsiri, to za ka ga ta'afirin ilmul kalam, ilimin falsafa, ilimin wato ta'afirin bid'o'i na mu'tazilanci da jamiyanci da ash'ariyanci dangane da fassara irin waɗannan ayoyin. Don haka sai ka yi a hankali duk tafsirin da ka ɗauka, musamman in dai ba tafsiri ne wanda yake na Ahlus sunna ba, waɗanda suke fassara Alƙur'ani a bisa tafarkin salaf, to kai a hankali, zai ruɗa ka kuma za ka ruɗa mutane. Don haka mafi yawancin tafsirai a wannan babin mafi yawanci ba madogara ba ne. Mafi yawanci waɗanda suke madogara a babin aƙida, musamman aƙida ta al'asma'u was sifat, ‘yan kaɗan ne, ba su wuce a ƙirga su da yatsu ba. In ka ɗauki misalin tafsirin Ibnu Jarir, ka ɗauki tafsirin Bagawi, wanda tafsirin Bagawi da ya zo daidai kan wannan ayar ya ce abin da salaf suke a kai kuma ijma'insu shine a gudanar da waɗannan ayoyin a bisa zahirinsu ba tare da ta'awili ba. To kaga in ka ɗauki irin su Bagawi, Ma'alimut Tanzil, irin su Ibnu Kathir a cikin Tafsirul Qur'anul Azim, irin su tafsirin Jalaluddin Al-Qasimi, Mahasinut Ta'wil, da 'yan tafsirai waɗanda suke tsiraru, za ka ga 'yan kaɗan ne suke gudanuwa a bisa wannan ƙa'idar da malaman farko suke a kanta. Amma duka sauran za ka je ka tarar sun yi nau'i na tahrif wanda suke kiran shi da at-ta'wil, wanda ko da a Larabci yana iya ɗaukar haka, amma dai a ƙa'ida na fassara Alƙur'ani to bai halatta a fassara shi a bisa wannan ƙa'idar da ta saba wa fahimtar salaf da kuma manufar Allah a cikin Alƙur'ani ba. Don haka ku kiyaye, ba duk abin da ya inganta ne a Larabci ba, ko da a ce isti'ara ne ko a ce majaz ne, to ba dukkan abin da yake iya zama muhtamil a Larabci ake ɗaukan shi a ɗora shi akan fassara Alƙur'ani ba. Don haka wannan ƙa'ida ce sananniya a wurin malaman tafsiri da masana Alƙur'ani, suna cewa laisa kullu ma jaza lughatan yasihu hamlu alqur'ani alaihi, laisa kullu ma jaza arabiyatan jaza hamlu alqur'ani alaihi. Ma'ana ba duk abin da a Larabci ya tabbata ba ne kuma ya tabbata a ɗauki Ƙur'ani a ɗora shi akan haka. Alƙur'ani yana da irin nashi haƙa'iq ɗin, haƙiƙa shar'iyya, yana da nashi mustalah ɗin da in ya faɗi kaza kaza yake nufi. Kuma dukkan tafsirin da ya saba wa abin da salaf suke a kai, to wannan tafsirin ya saba, tafsiri ne na bid'a, bai halatta ai dogaro da shi ba. Ina fata mun fahimta. Akwai hadisai da yawa waɗanda suke tabbatarwa da Allah Maɗaukakin Sarki hannu. Gashi daga ciki akwai hadisin Bukhari da Muslim da muka gabatar a baya, kamar yadda muka ji akwai hadisin da Imamu Abu Dawud da Tirmidhi suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: "Inna Allaha masaha zahara Adama biyadihi fastakhraja minhu dhurriyatan." Kaga wannan yana tabbatarwa da Allah Maɗaukakin Sarki yad da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya ce: "Inna Allaha khalaqa Adama biyadihi wa khalaqa jannata adnin biyadihi wa kataba at-taurata biyadihi wa gharasa shajarata tuba biyadihi." Duk da malamai suna ganin cewa hadisin Yana da wato akwai tantama a kansa, amma dai yana tabbatarwa da Allah Maɗaukakin sarki abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatarwa kansa. Wani babban malami mai suna Taqiyuddin, wato Shekul Islam Ibn Taymiya, Taqiyuddin, yake cewa mazhabin malaman hadisi, malaman salaf daga cikin alqurun al-thalatha waɗanda suka gabata, waɗannan zamunna uku, zamanin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka bi bayansu da kyautatawa, ya ce waɗannan hadisan da waɗannan ayoyin ana gudanar da su ne annaha tumarru kama ja'at wa yu'manu biha wa tusaddaqu wa tusanu an ta'wilin yufda ila ta'dilin wa takyifin yufdi ila tamthilin. Yace ana gudanar da su a bisa zahirinsu, kuma ana imani da su a yadda suka zo, sai dai ana kiyaye su daga ta'awili, wato ta'awilin da zai kai ga watsi da su, kuma ana kiyaye su daga kamanta Allah, wato kwatantawar da zai kai ga kamanta shi da halittu. Malai ce wa qad adlaqa ghayru wahidin mimman haka ijma' as-salaf, ya ce daga cikin manyan malaman da suka hikaici haɗuwar malaman salaf akan haka, minhum akwai al-imam al-Khattabi, ya ce mazhabu salaf annaha tajri ala zahiriha. Waɗannan nusus ɗin, hadisai da ayoyi da suka zo dangane da siffofin Allah, za a gudanar da su ne a bisa zahirinsu, ma'a nafi kaifiyyati wa tashbihi anha, tare da korewa Allah Maɗaukakin sarki kama ko kuma kwatanta shi da wato asalin halittun shi. Wannan shine daga cikin abubuwan da wannan aya ta kunsa na tabbatarwa da Allah Maɗaukakin sarki sifa. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Wa qalat al yahudu yadullahi maghlula. Wannan aya ta tabbatar da aƙidar Yahudawa dangana wa Allah mummunar magana. Suka ce Allah maruwaci ne, Allah hannayensa a kukunce suke, a makale yake. Allah ya ce ghullat aidihim, su ne za a kukunce hannayensu, su ne maruwata. Wa lu'inu bima qalu, kuma Allah an ce su ai bi sababi maqalatihim, saboda wannan muguwar magana da suka dangana wa Allah. Bal yadahu mabsuqatan yunfiqu kayfa yasha, tabbas hannayen Allah a shimfiɗe suke, yana ciyarwa yadda ya so. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Allah ya ce zai ƙara wa da yawa daga cikin su Yahudawa abin da aka saukar ya zuwa gare ka daga wurin Ubangijinka na ayoyin Allah. Waɗannan ayoyi zai ƙara wa da yawa daga cikin Yahudawa tughyanan, ƙetare iyaka, shishigi a cikin lamarin Allah, wa kufra, kuma zai ƙara musu kafirci. Wa alqaina bainahum al'adawata wal baghdha'a ila yawmil qiyamah, kuma mun jefa gaba da ƙiyayya a tsakaninsu har zuwa tashin alƙiyama. Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah, duk sa'ad da suka rura wutar yaƙi, Allah ya ce sai Allah ya bishe ta, ya bice ta, ya kashe ta. Wa yas'auna fil ardi fasada, kuma aiki suke tukuru gurin yaɗa barna a bayan ƙasa. Wallahu la yuhibbul mufsidin, kuma Allah baya son mabarnata. Allah Maɗaukakin sarki sai ya kwaɗaitar da su waɗannan Yahudu ɗin akan imani da shi da kiyaye dokokinsa da aiki da su. Ya ce da za su yi haka da ya kankare musu zunubai, da ya shigar da su cikin aljanna ta ni'ima. Allah ya ce:
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم، وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم. منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون. ولو أن أهل الكتاب, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, inda a ce Ahlul kitabi, waɗanda aka bai wa littafi kafin ku, Yahudu da Nasara, inda a ce amanu, da za su yi imani, su yi imani da Allah, wattaqau, inda kuma a ce za su kiyaye dokokin Allah, da za su tsare aiki da littattafan da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, lakaffarna anhum sayyi'atihim, da mun kankare musu zunubansu, wala adkhalnahum jannatin na'im, kuma da mun shigar da su cikin aljanna ta ni'ima. Da za su yi imani da Allah, da za su tsare aiki da littattafan Allah, da Allah ya kankare musu zunubansu, da ya shigar da su cikin aljanna ta ni'ima. Wannan ga Ahlul kitabi kenan. To wannan tabbataccen abu ne, kamar yadda Allah ya tabbatar wa Ahlul kitabi, haka ya tabbatar wa al'ummomi na annabawan da suka gabata. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da haka ga al'ummar Annabi Hud. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaikum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin. Kaga waɗannan ga mutanen Hudu kenan. Haka ga mutanen Annabi Nuh, Allah Maɗaukakin sarki ya ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kaga wannan tabbataccen abu ne ga dukkan al'ummomi a ɗaya ɗayanta na annabawa da suka gabata. Ya tabbatar da haka ga mutanen Annabi Nuhu kamar yadda muka ji a suratu Nuh. Ya tabbatar da haka ga mutanen Annabi Hud a cikin suratu Hud. Ya tabbatar da haka ga mutanen Annabi Saleh. To sannan ya tabbatar da haka ga Yahudu da Nasara. To sannan kuma sai ya tabbatar da haka ga dukkan al'umma, ga dukkan mutane. Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau lakaffarna anhum sayyi'atihim wa la'adkhalnahum jannatin na'im. Allah madaukakin sarki ya ce wato walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i. Kaga Allah ya ce da sai ya buɗe musu albarkoki daga sama. Allah sai ce walakin kazzabu, sai dai ƙaryatawa suka yi. Fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Wato kenan wannan ƙa'ida ce ta Allah, imani da taqwa da kiyaye dokokin Allah to yana daga cikin sababi na buɗewar arziki, saukar arziki daga wurin Allah, hitowar arziki daga cikin ƙasa, yaɗuwar arziki a bayan ƙasa, imani da Allah da kiyaye dokokin Allah. Walau anna ahlal kitabi amanu wattaqau lakaffarna anhum sayyi'atihim, kaga can lafatahna alaihim barakatin minas sama'i, lakaffarna anhum sayyi'atihim wa la'adkhalnahum jannatin na'im. Walau annahum aqamu at-taurata wal injil. Allah ya ce inda a ce za su miƙar da Attaura da Injila, wato da za su tsayu da yin aiki da Attaura da Injila. Kaga walau annahum aqamu Taurata, kaga Yahudu kenan, wal Injila, kaga Nasara kenan. Sai ka gane Ahlul kitabi al yahudu wan nasara ake nufi. Walau annahum aqamu taura, da a ce su ɗin nan sun miƙar da Attaura, sun tsayu da yin aiki da ita, wal injila da Injila, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, haka nan da sun tsayu da aiki da abin da aka saukar musu daga wurin ubangijinsu. Ibnu Abbas ya ce Alƙur'ani kenan.
Wato da sun yi imani da Alƙur'ani, sun tsayu da aiki da Alƙur'ani, sun yi tsayayya a kansa. Wato asali aqamu ɗin al'iqamatu alaihi shine karatunsa, imani da shi da aiki da abin da ke cikinsa. Allah ya ce la'akalu min fawqihim, la'akalu min fawqihim, to da sun ci ta samansu, wato da sun samu arziki mai yawa min fawqihim ta sama da su, wato da Allah ya saukar musu da arziki mai yawa ta samansu daga wurinsa. Wasu suka ce arziki shine ruwan sama, Allah zai saukar musu da ruwan sama. Na saukar ruwan sama arziki ne. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. Wasu suka ce min fawqihim din shine arzikin Allah na aljanna. Ai aljanna a sama take ko? To da sun ci daga samansu, wato da sun samu arzikin Allah daga samansu. Wa min tahti arjulihim, hakanan da sun ci ta ƙarƙashin ƙafafuwansu. Wato Allah sai ya azurta su, ya fitar musu da arziki mai yawa daga cikin ƙasa, arziki daga sama, arziki daga ƙasa. Malamai suka ce abin da ake nufi da arziki daga sama, in ma dai min rizqin lahi fil janna, wasu kuma suka ce arrizqu annazilu alaihim minas sama'i, arzikin da Allah Maɗaukakin sarki zai saukar musu. Sannan wa min tahti arjulihim shine annabitu lahum fil ardi, shine arzikin da zai tsiro ta cikin ƙasa. Wato Allah Maɗaukakin sarki sai ya azurta su da ruwa, ya azurta su da 'ya'yan itace, ya azurta su da duk wani jinsi na kayan noma. Kaga kamar yadda waɗancan ayoyin suka tabbatar. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah zai saukar muku da ruwa mai yawa daga sama mai albarka. Kaga la fatahna alaihim barakatin minas sama'i, Allah zai buɗe musu ƙofofin albarka. Wa yumdidukum bi amwalin, Allah zai faɗaɗa muku cikin arziki, zai yalwata dukiyarku. Wa banina, zai ba ku ‘ya'ya masu yawa. Wa yaj'al lakum jannatin, sannan Allah Maɗaukakin sarki zai wato sanya ku ya zama kuna da gonaki da ƙoramu. Wa yaj'al lakum anhara. Shine la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Minhum ummatun muqtasida, daga cikin Yahudu, daga cikin Nasara akwai wasu jama'a waɗanda suke muqtasida, daidaitattu ne, wato tsayayyu ne akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. Malamai suka ce muqtasida ɗin mu'tadilatun ko kuma adilatun, akwai jama'a daga cikinsu waɗanda suke tsaye akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, sun yi aiki da abin da Allah ya saukar. Sa'ad da annabi ya bayyana sai suka yi imani da shi. Don haka malamai suka ce adilatun mustaqimatun, akwai waɗanda suke adilai ne, tabbatattu ne, tsayayyu ne akan addinin gaskiya. Malamai suka ce fahum man amana bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, su ne waɗanda suka yi imani da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malamai na buga misalin su Abdullahi dan Salam da Adiyu dan Hatim daga cikin sahabbai. Wannan misali ne, wato daga cikinsu akwai mutanen kirki, ba duka ba su zama ɗaya ba, ba ɗaya suke duka ba. Shi yasa Allah ya ce minhum ummatun muqtasida, daga cikinsu akwai waɗanda suke adilai ne, daidaitattu ne, mustaƙimai ne akan addinin gaskiya. Allah sai ya ce sai dai wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun, da yawa daga cikinsu tir da abin da suke aikatawa, ya munana abin da suke aikatawa. Kaga wannan yayi daidai da faɗin Allah a suratul A'raf, wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Haka a cikin suratul Hadid, fa'atayna alladhina amanu minhum ajrahum wa kathirun minhum fasiqun. Wannan shaida ce ta Allah Maɗaukakin sarki akan da yawancin su fasikai ne, amma dai daga cikin su akwai mutanen kirki. Waɗannan mutanen kirki su ne waɗanda muka ji ambatonsu a cikin suratu Ali Imran da Allah Maɗaukakin sarki ya ce laisu sawa min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun Yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairati wa ulaika minas salihin wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru wallahu alimun bil muttaqin. To waɗannan su tsaye suke akan addinin gaskiya, tsaye suke akan aiki da Attaura. Da sa'ad da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, to dama sun karanta siffarsa a cikin Attaura, shikenan zan sauƙi sai suka yi imani da shi. To su ne waɗanda Allah ya shaida a nan cewa minhum ummatun muqtasida. Muqtasida, muqtasida din ita ce adilatun mustaqimatun, kaga muqtasida din kenan. To wannan shine ƙololuwar matsayi in ka cire annabta a cikin Yahudu, a cikin Banu Isra'il. Amma kaga a cikin wannan al'umma ta musulunci muqtasida, kaga wannan shine mataki na tsakiya, a daidai lokacin da shine mataki na ƙololuwa a cikin Banu Isra'ilawa. Amma a wannan al'umma shine mataki na tsakiya. Akwai mataki na saman shi, shine mataki na sabiqun bil khairati bi idnillahi. Kaga shine thumma awrathna alkitaba alladhina kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.